12 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023. Yau 12 ga wata ko? Saura kwana nawa yanzu? Saura 17. Allahu akbar. Shekara 8 ba kwana 17. Saura kwana 17 cikin shekara 8. To Allah ya raya mu kuma ya sa albarka ga waɗanda attafi. A gani wani ya ce Buhari ɗan baiwa ya hau ana murna, kuma ga zai sauka ana murna. Kowa murna yake yi ya dai sauka. Saboda me? Saboda an matsu. An matsu. To kaga ita an baiwa wanda Allah ya ba Buhari, ya hau ana ta murna, ana tuma ana faɗuwa sai Buhari. Kuma yanzu zai sauka kuma ana tuma ana faɗuwa, sauran Buhari kwana 17 ya sauka mu huta. Kaga to Allah ya shiryar da mu. To irin yau muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani ko? Muna cikin tafsirin Suratul Hujurati kafin a tafi hutun zaɓe da hutun azumi da na sallah. To mun faro, muna bakin boda ta buɗewa ta surat. Mun faro surat, ina jin mun karanta ayoyi guda 5. Nan mun ka tsaya. Kamar yadda ni bayani, wannan sura Suratul Hujurat madaniya ce. Ma'ana an saukar da ita bayan hijira. Sannan tana da ayoyi guda 18. Sannan babba abin da take karantarwa shine ɗabi'u na musulunci. Shi yasa ma daga cikin sunayenta ana kiranta Suratul Akhlaq, sura wadda ke karantar da ɗabi'u na musulunci. Yadda za a yi mu'amala, mu'amalan nan yadda musulmi za su yi mu'amala da ubangijinsu, sannan da yadda za su yi mu'amala da manzon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko musu sallallahu alaihi wasallama. Kaga ayar farko sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana dangane da mu'amala tsakanin mutane da ubangijinsu. Yace ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Ya ku waɗanda sun kai imani, kada ku taɓa gabata gaban Allah da manzonsa. Kaga wannan ladabi ga abin da ya shafi Allah Tabaraka wa ta'ala da manzonsa. Kada ku taɓa gabata. Ma'anar gabata, kada ku taɓa aikata wani aiki ko faɗin wata magana wadda ba ga Allah ko manzonsa kun ka ji ta ba, in dai da suna addini. Aikata wani aiki da suna addini wanda ba ga Allah an ka samu aikin nan ba, haka ba ga annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an ka samu aikin ba, to kaga mutum ya gabaci Allah da manzonsa. Shi yasa babban malami babanmu, shehin malami Abubakar Mahmud Gumi, Allah shi mai rahama, cikin tafsirin sa Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ya ce wannan aya tafi kowace aya hani daga bid'a, ga yin bid'a. Kada ku gabaci Allah da manzo, ma'ana kada ku aikata komi, kada ku faɗi kowace irin magana wanda ba ga Allah da manzo kun ka samu ta ba. To in an bi wannan ayar, ina bid'a? Shikenan bid'a ta mutu. Ina fatar kun fahimta. Sai aya ta biyu, ita kuma mu'amala tsakaninmu da annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya ku waɗanda sun kai imani, kada ku rinka ɗaga sautocinku saman sautin annabi sallallahu alaihi wasallama. In kuna magana da annabi, to kada ku manta, annabi babban mutum ne, ba wai gare ku ba, har ga ubangijin da ya halicce shi. Annabi mutum ne mai daraja, mai girma, mai kima, mai kwarjini. To ko magana, ku san irin maganar da za ku yi tsakaninku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace la tarfa'u aswatakum, kada ku daga saututtukan ku fauka sautin nabi. In kana magana da kai da annabi, kakka kuskura sautin kai ya fi yi sama bisa ga na annabi. A'a, ƙa'ida shine sautin annabi ya fi yi sama bisa ga naka, shine ladabi. Wannan ladabi wajibi ne ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan mustahabbi ne ga haƙƙin duk wani wanda yake gaba gare ka wanda ba manzon Allah ba. Kamar in kana magana da mahaifinka ko malaminka ko duk dai wani wanda yake samanka yana da girma gare ka, to wannan ladabtuwa da wannan ladabin mustahabbi ne ga haƙƙinsa. Kakka yadda sautin ka ya fi nashi zama sama, a sautin ka ya ƙasa bisa ga nashi. Wannan shine karimci, shine girmamawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa wala tajaru lahu bil qawl, kuma kada ku bayyana ma annabi magana ka jahar ba'dukum li ba'din, irin bayyana wa sashin ku ga sashi. Menene bayyana magana? Irin yadda kuke kiran juna, kamar yadda Allah yake cewa cikin suratul Nur, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'ada. Kada ku sanya kiran manzon Allah tsakaninku irin kiran sashin ku ga sashi. Yadda kake kiran dan uwanka ko aka da sunansa gaya, to darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wuce nan. Kada ku kire shi gaya irin yadda kuke kiran junanku, to wannan ya tsaya gare ku. Amma shi manzon Allah saboda darajarsa, to ya wuce a kira shi gaya, sai dai a kira shi da kalma ta girmamawa, ko ku ce rasulullahi, ko ku ce nabiyullahi, ko duk dai wani abu dai wanda an ka san akwai girmamawa cikinsa. Ina fatar kun fahimta. To don me da an ka ce in kuna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada sautin ku ya fi ɗagawa sama bisa ga na annabi? Hakan ga kuma kada ku rinka kiran annabi irin kiran da kuke wa ƴan uwanku. Sai Allah ya ce an tahabata amalukum, saboda tsoron kada ayyukan ku su lalace, wa antum la tash'uruna, alhali ba ku da masaniya. Kaga in kun yi da nufin wulakantawa ga annabi, wulaƙanta annabi sallallahu alaihi wasallama komi zaman sa ƙarami, duk yadda wulakantawa take, to kafirci ne. Kafirci shi ke lalata ayyuka. Ina fatar kun fahimta. Don haka babu wata kafa da an ka yadda wani yayi wani abu na zubar da mutunci ga manzon Allah. A abin da an ka nema gare mu, mu girmama wannan annabin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana. Kun ba annabi Muhammadu ɗaya ba sallallahu alaihi, duk sauran annabawa. Sannan girmama ba annaba, duk wanda yake saman ka yana da falala a kanka, ko ta haihuwa, ko ta karantarwa, ko ta sarauta. Kaga waɗannan duk sun cancance shi. Ina fatar kun fahimta. Daidai ne kana magana da babanka a ji muryar ka tafi ta babanka ɗagawa sama? Haba, daidai ba ne. Kowa ya san baka da mutunci. Mutum na magana da mahaifinsa ko malaminsa ko duk dai wani wanda yake shugaba gare shi ko wanda yake magabaci gare shi, amma a ji muryar ka tafi tashi sama. In dai ba halitta ba, don akwai mutanen da Allah ya halitta da babban murya. To in ba irin haka nan ba, to ba daidai ba ne, rashin mutunci ne muryar ka tafi yi sama bisa ga duk wanda aka gaba gare ka. Balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ai shugaban manya duka, ya fi kowa girma. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo magana ta gaba. To yanzu ba an yi umarni kada mu rinka daga saututtukan musamman sautin annabi ba in muna magana da shi? Hakan ga kuma in za mu kira ne, mu kire shi da mutunci da girmama da karramawa ba tare da mun ambaci sunansa gaya ba. To sai Allah ya ce innal ladhina yagudduna aswatahum, lalle waɗannan da ke runtsa saututtukan su, suke sassabtar da saututtukan su inda rasulullahi, wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda an ka nema. Sai Allah ya ce ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya jarabci zukatansu da tsoro nai. Allah ka cika mana zukatanmu da takawa. Sai Allah ya ce lahum magfiratun, wata irin gafara ta tabbata gare su, ajrun azimun, da sakamako mai girma, shine gidan aljanna. Ashe kenan kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wanda ya ladabtu da waɗannan ladubba da an ka Allah ya ladabtar da bayansa tsakaninsu da mu'amala tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sakamakon shine gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Sai aya ta gaba, tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, lalle waɗannan da ke kiranka bayan ɗakunan matanka. An ka ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya shiga cikin gida kenan, bai daɗe da shiga ba sai ga wasu larabawan ƙauye sun zo. Da sun ka zo, me ya kamata a yi hankuri tun da sun san dai annabi ba kwana zai yi ba, bai fito ba ko? To maimakon su yi hankuri, ka san ba ƙauye da rawar jiki. Ina manzon Allah? Sai an ka ce manzon Allah ko yanzu ya shiga. Maimakon ko su yi hankuri, ko kuma in ba su iya hankurin, a samu yaro a tura a je a faɗa mai yana da baki daga ƙauye, ga wasu ƙauye nan sun zo wuri ne. Ke sai sun haka sayan haka nan, sai sun ka kakkasa, sun ka rarraba, sai sun ka tai bayan ɗakunan Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yi mai irin kiran nan da Bahaushe ke kira kiran mafarauta. Ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad hito ga mu ga ƙauyawa kayi. To Annabi yana cikin gida da ya ji wannan kiran na mafarauta da suke yi mishi. Kaga su suna da uzuri, ƙauyawa ne. Ba kawai yana da uzuri ko ba su da? Suna da uzuri. Kun san takin da Allah ya musu ko? To da manzon Allah ya ji wannan ƙauyancin da sun kai mai, sai rayuwarsa ta ɓaci. To shine sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sauko mai da waɗannan ayoyin guda biyu domin lallasa sai hankuri, ƙauyawa ne. Sai Allah ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat, lalle waɗannan da ke kiranka bayan ɗakunan matanka, aktharuhum yawa yawan su la yaqiluna, ba su hankalta. Ba su hankalta da matsayinka, ba san da matsayinka wurin Allah ba. Saboda me? Saboda ƙauyawa ne. Su kuma ƙauyawa Allah tabaraka wa ta'ala ubangijinsu, ubangijin kowa, yayi musu shaida cewa da kafirci da munafunci da jahilci suna ƙauye. To kaga wanda adda wannan shaida yana da uzuri, kakkabe ya musu, ƙauyawa ne. Sai Allah ya ce aktharuhum la yaqi, da yawan su ba su hankalta, ba su hankaltar me? Ba su hankaltar matsayinka, ba su san matsayinka wurin Allah ba, ya wuce ai ma irin wannan kira. Sai Allah ya ce wallau annahum sabaru, da a ce sun yi hankuri hatta ta kharja ilayhim, haka fito inda suke, lakana khairan, wallahi yahi musu alheri bisa ga wannan ƙauyanci da sun ka nuna. Sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahimun, amma dai bayan Allah ne, Allah mai yawan gafara ne mai yawan jin ƙai. Kaga yana daga cikin bambancin mu da sahabbai. Su ba wai da mun kace sahabbai mutanen ba muna nufin sahabbai ma'asumai ne ba su laifi ba. A'a, suna yi. Sai dai me ya bambanta laifinsu da namu? Su suna yi saboda irin ƙoƙarin da sun kawa addini da irin shigar da sun ka samu wurin ubangijinsu, albarkan mai gidansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So in sun kai laifi ba za a ƙyale su ba, yanzu ne za a jawo hankalinsu game da cewa abu kaza da kun ka faɗi ko abu kaza da kun ka aikata laifi ne. Nan take sai su tuba, suna tuba kuma sai Allah ya gafarta musu. Ina fatar kun fahimta. Yanzu in ka yi laifi ka tuba, wa zai zo ya ce an gafarta ma? Wahayi zai sauko? Kaga wahayi bai sauko, amma su yanzu na wahayi ya sauko. Yanzu ba an nuna Allah dai ya nuna rashin jin daɗi abin da sun kawo annabi ko? Su koma bayan ɗakunan matan suna mai kirkiran mafarauta. To amma min biyo baya sai Allah ya ce wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai gafara gawa, mai gafara gare su. Wannan ƙauyancin da kun kai Allah ya gafarta mu. Shikenan magana ta ƙare. Yanzu akwai wani in dai mai da'a ne ga Allah da zai koma ɗauko ma larabawan ƙauyen nan magana, ai kun taɓa manzon Allah kaza? Babu. Tun lokacin da abin ya faru Allah ya shelanta ma duniya ya gafarta musu. Shikenan an yi closing wannan chapter. To yana ganin nan mun ka tsaya ko? To yau da yarda Allah za mu tashi aya ta 6. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Na'am, wa alamu.
واعلموا أن فيكم رسول الله.
Na'am.
لو يطيعكم في كثير من الأمر لأنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Na'am. Na'am. Fadlan min Allah.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
To, kamar yadda nace wannan sura Allah ya kawo ta ne domin karantar da mutane ɗabi'u na musulunci, halaye na girma.
To sai an ka fara da ladubba tsakanin mutane da ubangijinsu. Na biyu, ladubba tsakanin mu mutane musulmi da annabi mu sallallahu alaihi wasallam, yadda ya kamata mu mu'amalanci annabi sallallahu alaihi wasallam da girmamawa da mutunta da karramawa. To sai na uku, sai Allah ya kawo magana dangane da mu'amala tsakanin mu wa mu musulmi. An faɗa mana yadda ya kamata mu'amalanci Ubangijinmu ko kada mu kuskura mu aikata komi ko mu haɗu mata sai muna da hujja da wurin Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai daraja wurin Allah, don ku riƙe darajar nan, ku martaba shi, ku karrama shi, ku girmama shi. Duk wani abu na kasawa kada ku yadda ya fito ɓangaren ku zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga abin da ya shafi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To sai wa mu kuma, tunda sanda duk an kace mutane sun haɗu, to yan an kace babu doka, zaman ba zai yi daɗi ba. Yan an kace kowa yadda ya ga dama, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wasu ɗabi'u da yake son mu ɗabi'anta wa mu wa mu. Sai ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda sun kai imani. Na faɗa muku tun kwanakin baya, Abdullahi ɗan Mas'udu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da dukkan ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, saurara, alkhairi ne. Alkhairi ne zai faɗa ma bayansa. To ga tana Allah ya yi kira. Za mu saurara ko ba za mu saurara ba? To kowa ya saurara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kamar mu'minai sun ce na'am ya rab. Yace in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da labari. Naba'un shine al-khabaru azimu sha'ani, labari mai girman sha'ani, labari muhimmi. Ina fatar kun fahimta, shine naba'un. To nan kuma yafi kyawu ya zama na barna, labari mai girman sha'ani na barna, kamar ya zo ya dibi wani ɗan uwanmu kila baya na ya ce ai yayi kaza, abin da baya da kyau. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da labari, sai Allah ya ce fata bayyanu. To ba haka kawai za ku karɓar labarin fasiki ku hau ku yanke hukunci ba, a ku tai ku bincika. Kaga fata bayyanu fi'li amri ne, umarni in ya fito daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala ko da wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ɗaukar sa akan wajibci, sai in wata ƙarina ta tsayo mai nuna cewa umarnin nan ba wajibi ba ne. Ina fatar kun fahimta. To wannan umarni ba wata ƙarina da ke tasai daga wajibi, don haka wannan umarni ne na wajibci. Kaga kenan ku tafi ku bincika wujuban. Muna tare? To don me Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in fasiki ya zo da labari a bincika? Yace an tusibu qauman bi jahalatin, domin tsoron kada ku samu wasu mutane akan rashin sani. An zo an ce wani ya ce ma kaza, baka bincika ba, sai ka hau kai ma sai ka caccaba mishi, kai faɗa mai abin da ka ga dama, sai daga baya ta bayyana bai ce ba. To me zai biyo baya gare ka? Nadama da jin kunya. To shine gudun irin wannan nadamar wadda ba ta da wani amfani tun da ka riga ka caɓa. To gudun irin wannan nadama, Allah yana tsoratar mana irin wannan nadama. Sai Allah ya ce don haka sanda duk fasiki ya zo da wani labari na barna game da wani ko game da wani abu, to ba haka kawai za ku hawa ba, sai kun te kun bincika, a taya bincika, a tabbatar da gaskiyarsa tukun kafin a ɗauki duk matakin da za a ɗauka. Jama'a, in muna biyar umarnin wannan ayar, mafi yawan rikitan da muka fama da su ba su yi mana sauƙi, suna sauƙi. Amma yanzu dama kamar an ɗunguji mutum ne, an ɗunguji ice inda yake son faɗuwa. Dama kana da ƙaiƙayi na wani ɗan uwanka cikin zuciya, sai a samu wani munafuki annamimi sai ya zo ya ce maka ai ya ce ma kaza. Dama jira kake yi, sun ɗaya kake ya taɓa ka don ka fashe haushinka gare shi. Kaga nan maganar bincike bai taso ba, ba tsayawa bincike, sai ka zo ka faɗi abin da ka ga dama. In ka faɗi can da wuri da ana jin kunya sai ka ji kunya. Yanzu ko ta bayyana wancan bai faɗi ba, abin da ka faɗi baka jin kunya, don an cire kunya yanzu ga idanun mutane, illa ƴan ƙalilan da Allah ya tsare. To Allah ya tsare mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in fasiki ya zo muku da labari na barna, fa tabayyanu, ku dai ku bincika. Don me da an ka ce ku bincika? An tusibu qauman bijalatin, domin gudun kada ku samu wasu mutane akan rashin sani. Fatusbihu, sai ku kasance Nadimina, masu nadama, ala ma fa'altum, akan abin da kun ka aikata. An ce ma wani ya ce ma kaza na barna, baka bincika ba, sai kai yadda da maganar wannan annamimin, kai ma ka zo ka caccaba mishi. Bayan ka gama caɓinka sai ta bayyana ba haka ya ce ba, san bai ma yi maganar ba. Kaga me zai biyo baya? Nadama. To gudun ku faɗa irin wannan nadama sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan ayar. To akwai abubuwa zai yawa abin lura ga wannan ayar. Na farko, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ashe kenan wa Allah yawa umarnin? Mu'minai, in dai ka san kai imani. Amma in baka yi imani ba, to ka kwantar da hankalinka, ba da kai ba. Shine abu na farko. In dai kai mai imani ne, to ga umarni da wurin Allah. Yanzu na akwai wanda bai imani ba cikin mu? Ashe mu nan duk umarnin ya shafe mu ko? Madalla. To sai Allah ya ce in ja'akum fasiqun, in fasiki ya zo muku da labari na barna. Wane ne fasiki? Waye fasiki? An ce in ja'akum fasiqun. Fasiki sunan mutum ne? Wani mutum ne ake kira fasiki, zai a ce to shi wannan mai suna fasiki in ya zo muku da labari. Kun ce a'a ko? To wane ne fasiki ga shari'a? An ce wanda ya zo da, an ce waye fasiki? Eh? Waye fasiki? Al-khariju an ta'a, duk wanda ya hita daga da'ar Allah shine fasiki, daga fisku, fallewa. Ina fatar kun fahimta. Fasiki shine duk mutumin da an kasan bai jin tsoro, bai jin kunya, bai jin nauyin saba ma dokokin Allah, shine fasiki. Tun kafin, ba wanda ya zo da labari ba, a'a, ai dama an samai fasiki tun kafin ya zo da labarin. Ba wannan labarin da ya zo da shi ya mai da shi fasiki ba. Mun fahimci bambancin yanzu? Tun kafin ya zo da labarin mun san matsayarsa. ‘Yan an ka ce wani a tukadu Allah wannan fasikin banza, ka sauraron magana ta. To yanzu irin wannan, don Allah, in dai za mu akan mu adalci, ko da Allah bai sauko da wannan ayar ba, ya kamata irin sa an san halinsa tun kafin yau, ya kamata a saurari maganar sa kuma? Bai kamata ba. To kun balle duk ga aya sukutun Allah ya saukar a kansa. Don haka fasiki shine duk mutumin da baya jin kunya, baya jin tsoro, baya jin nauyin saba ma Allah, shine fasiki. Mutumin da ya fita daga da'ar Allah. An sani saba ma Allah shi kamar shan ruwa ne gare shi, bai damuwa, bai ma damuwa. Ina fatar kun fahimta. To in irinsa ya zo muku da labari, kuma labarin na barna wanda ba na ƙwarai ba. In fasiki ya zo da labarin ƙwarai fa, za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Za a karɓa. Fasiki ya zo da labari na ƙwarai, wannan babu wata ɓanna ciki, za a karɓa. Amma ina an ka ce ba za a karɓi labarinsa ba? In labarin ya za akwai ɓarna cikinsa. Ɗan uwanmu muna tare da shi, sai ya ba mu san da wani aibi game da shi ba, sai shi fasikin nan ya zo ya ce mana ai ga aibin da aka ɗan uwan nan naku. Allah ya ce kada mu yadda, a ta bincika. Mun ji wannan. To kaga Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da labari na ɓanna, fatabayyanu, ku tai ku bincika. To kenan menene mafhumul mukhalafa na wannan aya? Ashe kenan in adali wanda ba fasiki ba, adalin mutum in ya zo da labari, to shi wannan babu wani bincike illa ku karɓa. Sai dai in bayan an karɓa daga baya kuma saɓani ya bayyana, wannan sai a yi aiki da abin da ya tabbata. Amma da in an tabbatar da mutumin kirki ne, ko da kafin ya zo da labarin mi an matsaya ce gare mu, mutumin kirki. To irin wannan in ya zo, abin da an mafhumul mukhalafa na wannan ayar, in mutumin kirki ya zo da labari wannan a karɓa, ba sai an tsaya bincike ba. Ina fatar kun fahimta. Kaga sabanin fasiki, an ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, in fasiki ya zo muku da labari na ɓarna to ku bincika. To ashe kenan in adali ya zo da labari, shi wannan a ɗauka kawai. Sai dai bayan mun ɗauka kuma daga baya ta bayyana adalin na ya samu tangarɗa. Ina fatar kun fahimta. To kaga cewa in tunda Allah ya sa doka, in ja'akum fasiqun binaba'in, sai Allah ya ce fatabayyanu, ku tafi ku bincika. Ba haka kawai za a karɓa ba. Ai da ma tun kafin ya zo da labarin an san matsayinsa, bai gudun saba ma Allah. Don haka duk wanda bai tsoron saba ma Allah yana gudun ƙarya? Bai gudun ƙarya ai. Me ke hana ƙarya? Imani.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sai yana cewa alaikum bis-sidqi fa inna sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Sai ya ce iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Eh? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina umarninku da tsare gaskiya ga magana daga aiki, kakka faɗi komai illa gaskiya, kakka aikata komai sai da gaskiya. Ina umarninku da faɗi tsare gaskiya, domin gaskiya tana shiryar ga da'a Allah. Duk wanda ya tsare gaskiya Allah zai shiryar da shi ga mai da'a. Kaga in ka tsare gaskiya ka face ta zama mai da'a ga Allah. Wa innal birra yahdi ila aljanna, ita kuma da'a ga Allah tana shirya zuwa ga aljanna. Duk wanda ya fakewa Allah da'a, shi ko bai da makoma illa aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Sai ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirda don gaskiya, har sai an rubuta shi mai yawan gaskiya wurin Allah. Allah ka sa mu zama masu gaskiya wurin Allah. Sannan annabi ce ina muku kashedi, ina muku jan kunne, kashedin ku da ƙarya. Ƙaryar nan yau da ta zan ruwan dare, fesawa ɗaya ake yi ba a damuwa. To kashedin ku da ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, domin ƙarya tana shiryarwa zuwa ga fajirci. Duk wanda ya mai da ƙarya ɗabi'arsa, to zaka iskan ma duk wani nau'in fajirci kun bai gudun faɗa mishi. Ina fatar kun fahimta, in dai ƙarya ta zama maka ɗabi'a, to duk abin da aka gudu cikin musulunci kai ba za ka gudane shi ba. Shi an ma'ana fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur, ƙarya tana shirya zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, shi kuma fajirci in ka zama fajiri ka fandare ma Allah, fajiri shine wanda ya fandare ma Allah. In ka zama fajiri, shi ko fajirci yana shirya zuwa ga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu ar-rajulu yakdhibu, mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, wai taharral kadhiba, yana kirda don ƙarya ga maganganunsa da ayyukansa, hatta yuktaba inda Allah kadhaba, har sai an rubuta shi mugun makarici wurin Allah. Da zaran an ka rubuta ka makarici wurin Allah, shikenan ka tashi da aiki. Allah ya tsare mu. To shine sai Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, in fasiki ya zo muku da mugun labari to a ta bincika. Ga wata ƙira'a suna karanta fata thabbatu, daga at-tathbit, tabbata. Me ma'ana fata thabbatu? Ku dakanta sai an yi bincike tukun. Kaga da fata bayyano ku tai ku bincika, shi ko fata bayyano daga tabiyin, neman bayani, bincike. Wancan kuma daga tathbit, ku dakanta, ba wai da zowa sai a ba da fasiki ya zo da labari sai a yi sauri a hau ba, a dakanta tukun sai gaskiyar labarin, hatta ta bayyana sidqahu min kadhibihi. Kaga in kun lura da fata bayyanu da fata thabbatu duk dai ma'ana guda ce. Fata bayyanu ku je ku nemi bayani, a je a yi bincike. Fata thabbatu kuma a dakanta sai gaskiyar labarin ta bayyana. Kaga duk ma'ana guda ce. Ma'ana dai kada a yi saurin hawa, kada a yi saurin yadda, balle a yi saurin ɗaukan mataki. Don Allah in muna biyan wannan umarni na Ubangiji, rikita da yawa ba su yi mana sauƙi. Ba su yi mana sauƙi. Saboda mafi yawan rikitan da annan mafiya duk an yi an ce ne. Annamimai na cikin mutane, kun san annamimai ko? Annamim, nammam, wane ne annamimi? Allazi yati haula'i bi wajhin wa haula'i bi wajhin. In ya zo inda waɗannan ya nuna yana tare da su, in ya koma inda waɗancan abokan faɗan waɗannan sai ya ce su ma yana tare da su. Sai ya ɗauko maganar waɗannan sai ya kai ma waɗancan, ya ɗauko ta waɗancan ya kama waɗannan. Shi yasa duk wanda kun ga yana da yawan surutu to kama kanku daga gare shi. Sannan duk wanda da ya zo wurinka labarin wani zai ɗauko wanda baya nan, to kai anniya, kai ma da ya tashi da wurinka labarin ka zai kai wani wuri. Shi an ma'anar wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce man namma ilaika faqad namma alaika. Duk wanda ya kawo ma annamimanci, you have to be extra careful, yayi ma annamimanci. Da ya tashi da inda yake, kai ma kamar yadda ya ɗauko na waɗancan ya kawo ma, haka zai ɗaukar naka ya kai musu. Cikin maza akwai annamimai, cikin mata akwai annamimai. Allah ya kare mu daga sharrin annamimai. Ina fatar kun fahimta.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, in fasiki ya zo muku da mugun labari to a tayi a bincika, ba hawa kawai za a yi ba. Ai ni wallahi tun da ya faɗa mini ni ma sai na rama, ya yi min kaza, ya ce min kaza, sai na a'a, kafin ka rama bawan Allah sai ka bincika gaskiya ne. Domin mi Larabawa sun ka ce game da labari, sun ka ce al-khabar yahtamilu sirqa wal kadhib. Labari yana iya zama gaskiya, yana iya zama ƙarya. An sha ba da labari ya zama ƙarya ko ba a sha ba? An sha ba da labari. Yana iya zama gaskiya 100% shi labarin da an kawo. Walillahi alhamdu, zaran mun ka bincika mun ka isko kuma gaskiya ne sai mu kan mai hannu biyu. Sannan yana iya zama kuma ƙarya 100% shi wanda an ka ce ya ce gaba ɗaya shi ko sanin maganar bai yi ba. Ana yin haka nan ko ba a yi? Ku bari in ba ku misali da ni. Wata rana shekarun baya, yanzu an ɗan shekaru masu yawa, lokacin gwamnatocin baya bani da shiri da su. To ana ɗibar malamai, malamai aka ɗiba sai a sa kafofin watsa labarai na gwamnati. A Bello Yabo ya ce kaza, da yake ba Bello Yabo aka ambata ba, shi malamin nan da ya ce kaza, ya ce kaza cewa da ni, amma ni ake nufi. Wata rana hakan ga ko incidentally, ba zato babu tsammani, rahmukallah, sai ni buɗe rediyo, Rima Rediyo. Ina buɗa ashe game da Bello Yabo ne wani malami ke bayani. Sai ya ce shi wannan malami shi ne ya yi fatawa wai cewa da ni, na yi fatawa cewa idan mutum ya sadu da karuwa amma in ya sa condom ba zina bace, ba haram ba ne. Ina sama sai na ɗaga kai na sama na kan browser, yaushe na ce haka nan? Ni ta tunani, ni ta tunani. Ban tuno lokacin da ni wa magana ba. Ce to akwai mantuwa, sai na buga Malam Hamza Marno, lokacin Hamza Marno shi ke ɗaukar kaset. Sai na buga Malam Hamza. Malam Hamza ya ce ga wata magana wani malami ya ce na yi, don Allah kana tuno sadda ni yi ta? Gashi gashi, ya ce ai shi bai taɓa jin ta ba ma. Ya ce to ni dai wallahi da ya ta tunani, ya ce a ga ƙarya ce ba a faɗi ba. Kuma cikin Rima Rediyo an ka zo an ka faɗi wannan. Mutum nawa ke sauraron Rima Rediyo? To kaga wannan 100% ƙarya ce. Ina fatar kun fahimta. Yanzu in ba Allah ya kare mutane ba lokacin nan, kaga kallon da za su a Bello Yabo, ai Bello Yabo ya ce kaza, Bello Yabo ya ce kaza. To amma in an bi umarnin da Allah ya kawo cikin wannan ayar, a'a, to ai malamin na adiba dama tun kafin ya faɗi yaya yake. Mafi yawa duk malaman da aka ɗiba suna irin waɗannan, ai an san ba malaman Allah ba ne ko? Madalla. To kaga sai a diba. To yanzu ƙa'ida ce a tai a bincika shi wai gaskiya ne Bello Yabo ya ce haka nan ko bai ce ba, wai ka hau ɗaya ba. Muna tare. Shi yasa kaga labari yana iya zama gaskiya 100%. Sannan yana iya zama ƙarya 100% gaba ɗaya shi wanda an ka liƙa labarin gare shi bai ma san da magana. Ko mai kama da ita bai yi ba balle ma labarin ya tabbata gare shi. Kaga ƙarya kenan 100% ko? Sannan labarin yana iya zama rabi gaskiya rabi ƙarya. Ana iya ɗauko maganar da ka yi along the line sai a ƙara ma wani abu wanda kai ba haka ce ba. Ko a jirkitar da wasu kalmomi da ka yi amfani da sai a jirkitar su waɗanda za su ba da ma'anar da kai ba haka nan kake nufi ba. Ana ƙari ga labari ko ba a yi? Ko kuma a rage ga labari, rage wadda za ta canza labarin. Akwai kalmomin da ‘yan an rage su ma'anar labarin za ta canza daga kai mai faɗi yadda hake nufi. Ana ƙari, ana ragi, sannan kuma ana jirkitar da magana. Ba maganar mu mutane ba, har maganar Allah an samu wasu maƙiya Allah sun jirkitar suwa. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Suna jirkitar da maganar Allah daga wuraren da wuraren azawarta. An ce musu in za ku shiga gari, ku shiga kuna masu tawali'u da dukar da kai, sai sun ka shiga suna jan gindi, suna jan duwawu haka. Sun canza maganar Allah ko ba canza ba? Sannan su shiga suna istighfari. Abinda ya istighfarin shine hiddatun hiddatun. Ai nuridu an tuhatta anna khatayana, muna son ma'ana hiddatun kasuwa, a kayan muna da zunuban mu akan shine istighfarin. Sai sun ka shiga suna shegantaka, suna habbatun fi sha'iratin, habbatun fi sha'iratin, wanda aka ce sheddatun. Sun canza maganar Allah ko ba canza ba? Haka lokacin da Allah ya saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wata aya ana jayayya da mushrikan Makka lokacin ana Makka. Yace innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم.
Na'am.
أنتم لها
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce annabi ya gaya ma mushrikan Makka, mi mushrikan Makka ke bauta lokacin? Gumaka na duwatsu da itace. Ba wani mushrikin Makka da ke bauta annabi Isa ko ke gumaka suke bauta. To sai Allah ya ce annabi ya gaya musu innakum, lalle ku mushrikan Makka, wa ma ta'budun, da abubuwan nan da kuke bauta, gumakan nan na itace da duwatsu da kuke bauta, hasabu jahannama, da ku da su duk makamashin wutar jahannama kuke. Za a tara ku, inna Allaha jami'ul kafirin jami'ul munafiqin wal kafirin fi jahannama jami'a. To da ku da gumakan nan da kuke bauta duka makamashin wutar jahannama kuke. Antum laha waridun, lalle sai ku masu shiganta kuke. Da Yahudu sun kaji wannan sai sun hakire mushrikan Laraba, da mushrikan Laraba jahilai ne, Yahudu su adda ilimi amma na banza na ƙyan Allah. Sai sun ka ce to ai kun samu sa'an Muhammadu, ba ya ce da ku da abubuwan da kuke bauta ba, to ku je ku gaya mai cewa Nasara Isa suka bauta, Annabi Isa alaihi salam. Sannan mu Yahudawa mu ko Uzairu muka bauta. Sannan cikin mushrikan Laraba akwai masu bautan mala'iku. To ku ce mai kunyar da duk inda Allah zai sa Isa da Annabi Isa da Uzairu, kunyar da Allah ya sa ku, tunda don Allah Annabi Isa ake nufi? Aha, a goma ka ake, sai sun ka canza magana. To haka dai kaga ke ba wai magana dan adam ba, ko ta Allah an canza. Kuma da gangan sun kai, ba wai kuskure ba ne, ba fahimta bace, a da gangan ne don a bata wata ma'ana. To kaga ashe tunda labari duk yana ɗaukar waɗannan abubuwa, yana iya zama ƙarya 100%, yana iya zama gaskiya 100%, yana iya zama rabi gaskiya rabi ƙarya. To ashe ya zan wajibi in an ka kawo ma labari, in dai na ɓanna ne game da wani ko wasu, haƙƙi na wajibi akan ka zo ka bincika. Shin abin da an ka ce game da su wane ya tabbata ko dai labarin 'yan siyasa ne, musamman ma yanzu lokacin siyasa. 'Yan siyasa sun san Allah? A 'yan siyasa ba su san Allah ba. Babu ɗan siyasar da ya san Allah. In ko kun san guda wanda ya san Allah ɗan siyasa, to ku kawo min shi. Babu shi. Ni na ce babu shi, eh? To, ta ku ta ƙarfi. Domin an ka ce ɗan siyasa, wane ne ɗan siyasa? Me shika-shikan siyasa? Kafin ka zama ɗan siyasa, sai ka cika shika-shikan nan. Na faɗi tun 2009 ne, 2009. Tafsiri na na ƙarshe na azumi wanda gare ban sake tafsirin azumi 2009. Wani tafsiri da na yana RTB na ɗauka, amma dai ba a ƙare da shi ba, an ka ce a daina sawa. Na haɗi ni ce adadin shika-shikan musulunci su aga siyasa. Shika-shikan musulunci guda nawa ne? Guda biyar. To ita ma shika-shikan siyasa guda biyar ne. Da mi da mi? Na farko ƙarya. Duk wanda bai iya ƙarya ba, ba ɗan siyasa ba ne. Na biyu, saba alƙawari. Duk wanda aka alƙawari da shi ya cika, wannan ba ɗan siyasa ba ne. Ina fatar kun fahimta. Ɗan siyasa in ya zan ɗan siyasa na ƙwarai, ko uwar da ta tsuguna ta haife suka alƙawari sai ya saba. Kun bai damuwa. Na uku, munafunci. Ba komai cikin gidan siyasa illa munafunci. Wanda duk ya fi wani iya munafunci, to ya fi shi iya siyasa. Kafin ka zan ɗan siyasa sai ka zan gogaggen munafuki. Wanda duk ba munafuki ba, kada ku ce mai ɗan siyasa, ba ɗan siyasa ba ne. Ina fatar kun fahimta. Na huɗu sai me? Sai cin amana. Maci amana. Uwar da ta tsuguna ta haife shi sun ka kulla sai ya ci amanarta. Kun ba tare da yadda bai ɗauka ma ya wani abu ba. Shi tafiya ma zai iya kama dariya, in ka juya sai ya ma gwalo. Kun yi magana da shi, an yi Allah walla da kai da shi, amma kana juya sai ya ma gwalo. Ɗan siyasa kenan. Cin amana. Sai na biyar, rashin kunya. To waɗannan abubuwa guda biyar su ne shika-shikan siyasa. Wanda dukkan ji an cewa ne ya kai ɗan siyasa ya kammala su duka. Guda an baka da hattal ana ya Umar, har yanzu ba kai ɗan siyasa ba. To ku faɗa min yaya za a yi ɗan adam ya kammala waɗannan abubuwa guda biyar kuma a ce yana da imani? Yana yiwuwa a haɗa biyar ɗin nan da imani? A ba su zama gida guda. Don haka in dai kai ɗan siyasa ne, to Allah ya sawwaƙa. Allah ya shiryar da mu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in fasiki ya zo muku da labari to ku bincika.
Ashe kenan mafhumul mukhalafa shine in adali, amma tun kafin ya zo da labarin an san an yaba ma adalcinsa. To in adali ya zo da labari, wannan in dai na kware ne ba sai an bincika ba, shikenan sai ya ɗauka. Ina fatar kun fahimta. To da wannan cewa in fasiki ya zo muku da labari a tsaya a bincika har gaskiya ta bayyana, sai malaman hadisi sun kace to ashe kenan hadisin majahuli to dole a yi raddinsa. Duk marwaicin da yake majahuli, majahuli ya kasu kashe biyu, ko majahulul ayin ko majahulul hal. Ina fatar kun fahimta. To duk wanda yake majahuli ne to ba za a karɓi hadisinsa ba. Don me? Saboda yanzu kaga ba mu san halin da yake ciki ba, shin fasiki ne ko ba ko adali, ba mu sani ba. To tunda Allah ya hana mana karɓar shaidar fasiki, shi kuma wangami suna nai Allahu a'lamu. To kaga sai mu yi fakin ɗin hadisin sa gefe. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga kuma kaga nan ana magana game da labari ko in ja'akum fasiqun binaba'in, in fasiki ya zo muku da labari fata bayyanu, to ku bincika. Ba cewa an kai ku yi watsi da labarin gaba ɗaya ba, a'a, a bincika. Amma shaida fa ga wannan ga labari, amma in shaida ce an ka kira fasiki ya ba su, in shaida ce Allah bai yarda da karɓar shaidar fasiki ba. Shi kuma yana nan cikin suratul Nur. Tabaraka wa ta'ala yana cewa wallazina yarmuna almuhsanati
والذين يرمون المحصنات بغير ما اكتسبوا.
Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء.
Na'am.
ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Na'am.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا.
Na'am.
وأولئك هم الفاسقون.
To ma da illal ladina tabu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا، إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا.
Na'am.
وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yarmuna almuhsanati, waɗanda ke jifar tsararrun mata, kamammun mata, ita ce muhsana a nan. Mace kamammiya. Duk da yake an yi amfani da mata, amma ba su ɗaya ba, har maza. Amma saboda an san mata suna da rauni, saboda rauninsu mafi yawa su an kafe wa ƙazahi. Don in kawo namiji ƙazahi make shi bai kai kotu, ƙulli ya kasa ya make ka. Ina fatar kun fahimta. To shi yasa ba a cika wa maza ƙazahi, mafi yawa mata an kai wa ƙazahi saboda rauninsu. Kuma ga sha'anin zina sun fi maza yawan zina. To sai Allah ya ce wallazina yarmuna almuhsanati, wa'anda ke wa tsararrun mata ƙazafi, thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu huɗu ba. Duk wanda ya ce wane ko wance yayi zina, mi Allah ya ce? Ya kawo shaida mutum huɗu. Yaya ake shaidar zina? Kowannensu mutanen nan guda huɗu ya zan ya ga al'auran namijin cikin al'auran matat. Ba ya ka zo ka iska musu rufe da ɗaki ba, kila ma a karya gambu ka zo ka iska mihi samanta, shi bai da sutura, ita ba da sutura. A'a, yana yiwa kila ta yi aiki ta gaji, jikinta na ya mata ciyo ta wannan duk baka isa ka ba da shaidar zina ba. Wanda zai shaidar zina shine wanda ya ga al'aura ta cikin al'aurarta. Kalmar wadi fil mukuhula aw karrasha fil bi'ri, yagga kamar maci cikin tandun kwalli. Kun san kwalli wanda mata ke shafa ko? Dan tsinin nan da ake shafa kwalli da shi shine maciyi. To shi inda kwallin yake, container da a ɗauke da kwalli shine tandu. To kamar yadda maciyi ke zura cikin tandun kwalli, kenan al'aura su cikin tata. Au karrasha koko kamar yadda igiya ke zura fil bi'ri, in ka zo ɗiban ruwa ga local well ɗin rijiyoyinmu na gargajiya, ba kana zura abin gaba, igiya da abin ɗiban ruwan su shiga cikin rijiya. To sai in ka gane su haka nan al'aura su cikin tata, to lokacin haka cewa sun yi zina. Amma ka zo an yi ƙwanƙwasa sun ƙi buɗewa, an kare gambu, ko da an kare gambu sai an ka iskar mishi samanta, in dai ba al'aura cikin al'aura ba, kakkuce sun yi zina.
In kun ka ce sun yi zina, za a kama ku da laihin ƙazafi, za a yi mawa ƙazafi. Shi ko shari'a ƙazafi bulala 80. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya ce wani yayi zina ko wance ta yi zina, to ya kawo shaida mutum huɗu. To in ya kasa, yayi mi? Yayi ƙazafi. To yanzu shaidan mutum huɗu ake nema, sai an ka samu mutum uku. Ba majority carries the vote ba? To wannan ga demokuraɗiyya, ban daga musulunci, ban daga shaidar zina. Mutum huɗu an ka ce suke iya sayar da zina, sai an ka samu mutum uku duk sun gane su akan wannan sifar. Na huɗu ko da ya zo ya iskan mai dai ya fitar da al'aura ta cikin tata, amma ba su da rabuwa da juna ba. To abin da an ka ce uku ɗin nan duk su kama bakinsu, kada su ce sun ga suna zina, su kama bakunansu. In kuma sun ka ce sun gani su uku, wannan shi ko ya ce shi gaskiya ga yadda ya iskan musu, to ukun ɗin nan duk a kai su kotu a yi musu bulala 80 80 na ƙazafi. Ina fatar kun fahimta. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana ƙazafi nan, ya ce wallazina yarmuna almuhsanati, wa'anda ke jifar tsararrun mata, mace mai mata masu kamun kai sun kame kansu. Eh? Thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, sannan sun ka jefe su da zina cewa mazinata ne. Ka dibi wata mace mai kamun kai ko wani namiji mai kamun kai, ka jefe su da zina. Thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, sannan ba zo da shaidu mutum huɗu kamar da shari'a ta nema ba. Sai Allah ya ce fajliduhum 80 jalda. Abu na farko, ku yi musu buloli 80. Kaga bulala 80 shine haddin kazafi. Duk wanda ya wa wani kazafi. Ƙazafi kuma ga shari'ar musulunci ya keɓanta ga abu biyu kawai. Yanzu in ka ce ma mutum ɓarawo, tattabata ba ɓarawo ba ne, ka yi mishi ƙazafi? A ba ka yi mai ƙazafi ba, ka dai ɓata mai defamation of character ake kira ne, ka ɓata mai suna. Eh? Amma ba za a yi ma bulala 80 na ƙazafi ba. Haka in ka ce mishi maye, maye ne, cin mutane yake yi maye, ko ɗan secret society ne, ɗan cult ne. Kun fahimci abin nake nufi? Wannan duka ba su cikin ƙazahin da ake wa mutum haddi. Haddin ƙazafi ya keɓanta ga abu biyu kawai, shine zina da liwaɗi. In ka ce ma mutum mazinaci, to za a neme ka kawo shaida mutum huɗu. In ka ce mai ɗan liwaɗi, shi saboda muni nai an yi waiving daga mutum huɗu, mutum biyu sun isa. Shi abin ga shaidar liwaɗi mutum biyu, amma shaidar zina sai sun kai huɗu. Ina fatar kun fahimta. To shine Allah ya ce fajliduhum, in wanda ya jefe wasu mata ko wata mata ko wani namiji da ƙazaf ya ce yayi zina, an ka ce ya kawo shaida mutum huɗu ya kasa kawowa, to sai Allah ya ce fajliduhum, ku yi musu, su waɗannan masu ƙazafi, ku yi musu buloli 80 jaldatan, bulala 80, shine haddin ƙazafi. Ɗaya kenan. Bayan an yi musu buloli, sai Allah ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abada, dan nan har abada ku sake karɓar shaidar su. Kaga ba a karɓar shaidar su don me? Sai Allah ya ce wa ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne fasikai. Kaga mai ƙazafi Allah ya declare ɗinsa fasiki. To saboda fasikcin nan nashi Allah ya ce ka a karɓi shaidarsa. Kaga ba a kenan dangane da wannan ayar, wannan ayar ta hana karɓar shaidar fasiki. Kamar yadda wannan ta cikin suratul Hujurat ta hana karɓar labarin fasiki sai an bincika. To ita kuwa waccan aya ta mahi wannan tsanani ta cikin suratul Nur, ita kuma ta hana karɓar shaidar sa ilal abadi. Yace wala taqbalu lahum shahadatan abada, dan nan har abada kuka sake karɓar shaidar su. Wa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai wa'anda sun ka tuba, wa aslahu, sun ka gyara halayya, sun ka bawa mutane ƙazafi, to fa ulaika fa inna Allah ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne gare su, mai jin kai. Ina fatar kun fahimta. Sai malamai sun ka ce to nan cikin suratul Hujurati Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana karɓar shaida fasiki kai tsaye sai an bincika. Amma cikin suratul Nur abin da ya shafi shaida wannan labari ba shaida ba, ya hana karɓar labarin fasiki sai an bincika. Amma ga abin da ya shafi shaida shi gaba ɗaya Allah ya hana karɓi shaidar fasiki, sai dai in ya tuba ya bari, ya tuba ma Allah. Ina fatar kun fahimta. Sai ni ce muku malaman hadisi sun ce dangane da wannan aya, ashe kenan ba a karɓar shaidar majhul. Majhuli ba a karɓar shaidar saboda bata bayyana gare shin fasiki ne ko adali ne.
Al'amari ne bai bayyana ba. Don kaga ashe kenan ya zan Allahu a'lamu. To ba za mu karɓe hadisi gare shi ba, kaga sai hali na ya bayyana. Ina fatar kun fahimta. Sai ni ce muku Allah ya ce in ja'akum fasiqun binabai, in fasiki ya zo muku da labari fata bayyana ku bincika ko? Sai ni ce to ashe kenan mafhumul mukhalafa yana nuna cewa in adali ya zo da labari to kuma a karɓa shi, ba sai an tsaya bincike ba. Sun ka ce kuma mafhumul mukhalafa na wannan ayar yana nuna ashe ana karɓar shaidan mutum guda adali ga abin da ake karɓar shaidan mutum guda. Yanzu ga zina, don mutum guda adali ya ba da shaidar cewa ya ga mutane suna zina, ana karɓar shaidar sa? A'a, sai mutum nawa? Sai mutum huɗu. Amma misali ga abin da ya shafi ganin wata, ganin watan azumi, ganin watan sallah, watan layya, menene, to wannan duk mutum guda ya ce ya ga wata, hadisin manzon Allah ya tabbatar da ana karɓar shaidarsa. Akwai hadisi sahihi, hadisin Abdullahi dan Umar, wanda Imam Abu Dawuda da Imam Ibn Hibban da Imam Hakim sun ka fitar. Malamai duk sun tabbatar da ingancin wannan hadisin. Abdullahi dan Umar, yadda Allah tabbata gare su, ya ce tara annasul hilala fa akhbartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anni ra'aituhu fasama wa amara an-nas bi siyamihi. Mutane sun yi ƙoƙarin ganin wata ranar dibin wata. Kun san dibin wata lokacin da ake tsammanin 29 ga wata sunna ne ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To mutanen Madina gaba ɗaya an fito ana dibin wata, Allah bai nuna ma kowa shi ba illa ni, in ji ɗan Umar. Shine ma'anar tara annasul hilal, mutane sun yi ƙoƙarin ganin wata. Fa akhbartu Rasulullahi, sai nibba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari anni ra'aitu, cewa ni na gan shi, manzon Allah ni na ganai. Me matsayin ɗan Umar ga manzon Allah? Amintacce ne, thiqa ne, adili. Ina fatar kun fahimta. Adi tun kafin ɗan Umar ya ba da labarin ganin wata, amintacce ne wurin manzon Allah. Don haka me ya faru? Sai ɗan Umar ya ce fasama Rasulullahi, sai manzon Allah ya yi azumi dangane da ganin wata na watan Ramalana ne, nice na gani. Manzon Allah ya ɗauki azumi wa amaran nasu, kuma ya umarci sauran mutane duka bisa yami da azumta tai. Kaga nan manzon Allah ya karɓi shaidar ɗan Umar shi kaɗai. Don haka in mutum ya zan adali ne, amintacce ne, to in ya zo da magana ana karɓa, ba a raddinta. In kuma an ka ce a yi raddin maganar mutum guda adali, to addinin mu zai samu tangarɗa, don abubuwa da yawa da na aƙidar da na ibadat, abubuwa da yawa mutane ɗaiɗaiku sun karwaito mana. Shi yasa sun haƙara da cewa su malaman hadisi akhbarul ahad hujja. Akhbarul ahad, menene akhbarul ahad? Hadisai waɗanda ɗaiɗaikun mutane sun ka ruwaito, mutum guda ya ruwaito shi, khabarul ahad ko akhbarul ahad. Akwai wasu da sun kai suka, a'a, akhbarul ahad ba abin da ya shafi aqida ba a karɓa akhbarul ahad. Sai malamai sun kace ba gaskiya ba ne, domin kaga abubuwa zai yawa wurare zai yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi labarin ɗaiɗaikun mutane. Ko yanzu ga ɗan Umar nan shi ɗai ya ga wata, duk garin Madina shi ɗai ya ga wata, amma Annabi ya yarda da ganin watan su ko bai yarda ba? Ya yarda. Saboda tun kafin ɗan Umar ya ba labari, ɗan Umar amintacce ne wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba fasiki ba ne. Kaga an karɓi ganin watan sa. Don haka duk abin da ake karɓar shaidar mutum guda, to in mutum guda adali ya ba da shaida game da shi ana karɓa. In mun ka diba tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 6 bayan hijira, Annabi ya rubuta takardun ne zuwa ga sarakunan kafirai. Ya rubuta ma sarkin Rome, ya rubuta ma sarkin Habasha, ya rubuta ma sarkin Paris da sauran sarakuna, manyan sarakuna na kafirai. Ya rubuta musu takardu yana kiran zuwa ga addini. Mun yi cikin Bukhari ko? Madalla. To ai mafi yawan takaddun nan in ya rubuta, sahabi guda Annabi yake ba ya ce ya kai masarkin. To in an ka ce ba a karɓar labarin mutum guda kenan, waɗannan takardun duk sai a yi raddin su, tunda mutane ɗaiɗaiku mutane sun ka zo sun haka su. Don hakan ga akhbarul ahad hujja ne ga shari'ar musulunci, matuƙar dai shi wanda ya ruwaito hadisin fiqa ne, amintacce ne. Ina fatar kun fahimta. To sai Allah ya ce fata bayyanu, ku bincika in fasiki ya zo da mugun labari. Don me? An tusibu qauman bijalan, domin gudun kar ku samu wasu mutane. Ai karahiyata An tusibu qauman bija, saboda kyamar kar ku samu wasu mutane akan rashin sani. An ce ya ce kaza, alhali ba haka ya ce ba, ko dai bai faɗi ba gaba ɗai, ko ya faɗi amma ba kamar yadda shi mai ba da labarin ya zo da ya ƙara wani abu ko ya rage wani abu ko ya canza maganar. Ina fatar kun fahimta. Shine amfanin binciken, domin kar ku samu wasu mutane fatusbihu, sai ku zamo nadimi na masu nadama alama fa'altu akan abin kun ka aikata. Wurin ramuwa, wallahi sai na rama, ba ya ce min kaza ba, ni ma sai na rama. Ka zo ka caccaba mai, ko ya yi min kaza, wallahi sai ka zo ka aikata mai ba daidai ba. To sai ta bayyana kuma shi ba haka ya ce ba, ko laifin da an ka ce ma ba shi yayi shi ba, wannan kusa gare shi ne yayi. To kuma shi ga shi kayan mai hukunci, me zai biyo baya? Kaga nadama. To gudun wannan da ku faɗa mu wannan nadama, sai Allah ya ce don haka sanda duk an ka zo da labari ku bincika. To yanzu labaran social media, masu rubuce-rubuce ga social media amintattu ne ko fasikai? Da yawan su fasikai ne. Allah shi gafarta wa malamin musulunci Sheikh Abbas Jiga. Cikin azumin bana ne na ga an turo wani bayani nashi, yana kiran mutane su yi anniya da rubuce-rubucen social media. Yace wasu rubuce-rubuce ba bil'adama ke yin su ba, shedan ne ke rubuta su. Shedan ne domin ya haddasa kiyayya cikin mutane. Don ku yi anniya da harkar social media. Da lokacin da social media tana farkon fitowa, malamai da yawa suna amfani da ita, suna yin nasihohi. To amma sai siyasa ta shiga, da siyasar addini da siyasar demokuraɗiyya. Kasan duk muna da ita Najeriya. Siyasar demokuraɗiyya kowa ya san da ita, APC da PDP da APGA da Labour Party da sauransu ko? Siyasar demokuraɗiyya. To siyasar addini fa, ita kuma kakkasuwar da musulmi sun kai, wannan ɗan izalar Jos, wannan ɗan izalar Kaduna, wannan ɗan ɗariƙa, wannan ɗan Ƙadiriya, wannan ɗan Tijjaniya, wannan ɗan Salafiya, wannan ɗan baruwanmu. Siyasar addini kenan. Kullu hizbin bima ladayhim farihuna. Ɗan ɗariƙar Tijjaniya in halbin sama ɗan Tijjaniya yana bashi uzuri. Amma in ɗan izala ko da tuntuɓen harshe ya yi, to duk duniya sai kowa ya ja, ya kafirta, ya soki manzon Allah, ya zagi manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah. Alhali ga fiye da ita nan ɗan uwa ne ɗan Tijjaniya ya faɗi, amma ya bashi uzuri. To mun ja wannan rashin adalci, siyasar addini. Shi wanda ya ɗauka kawai ɗan Tijjaniya shine ɗan uwansa, ɗan izala ba ɗan uwansa ba ne. Haka shi ma ɗan izala, in ɗan izala ɗan uwansa ya kato ɓara, to yana ya mai uzuri. Da a ce wani ɗan Tijjaniya ko wani wanda ba ɗan izalar nan tasu ba zai yi wanda bata kai girmanta ba, shi ma yanzu yana jawa mai kablasa. Don me da kawwa wancan uzuri? Saboda siyasar addini ɗan ƙungiyarsu ne. To wannan ita ce siyasar addini. To duk muna da waɗannan nau'in siyasoshin guda biyu Najeriya, kuma duk suna nan suna yi muna aibi. Yanzu malami inda ya jingina kansa ga siyasa ya ce PDP nake yi, wace aya zai karanta ɗan APC ya yadda? Wani hadisi zai karanta ɗan APC ya yadda? Haka malami in ya jingina kansa ya ce APC, ni malamin APC ne, APC nake yi, duk abin da zai faɗi na gaskiya ɗan PDP ba zai saurare shi ba. Saboda mi? Saboda bambancin siyasa. Ina fatar kun fahimta. Wannan ƴan uwantaka ta imani siyasa ta raba mana ita. Da siyasar demokuraɗiyya da siyasar addini duk akwai su. To akan waɗannan siyasoshin sai ka ga malami da malamai suna rubuce rubuce, suna yin nasihohi ga social media. To in yayi kila malamin da ya rubutu ɗan izala ne, to sai a samu wani yaro matashi, kila ɗan secondary school, bai ma san inda ilimin addini ya mai da gaba ba, sai ya zo wurin comment, don su ko mutane ba su iya kansu ba. Kayi abinka saboda Allah, sai a zo ana mala Allah ya saka ma da alheri, malla Allah ya biya, Allah ya ƙara ilimi. Shi ko ɗan yaron can ɗan secondary school, wannan babban malami da ya yi nasiha, sai ya zo ya ce Allah ya ɗebe ma iliminka albarka, ilimin banza. To akan wannan cin mutunci ya zan da yawan malamai sun jaye jikinsu ga social media. Duk abin da kuke gani na malamai mafi yawa ɗayan biyu, ko dai almajiransu ko mabiyansu ko ma wasu waɗanda ba su ma san su ba. Ga shafuffuka nan, zauren Bello Yabo, makarantar Bello Yabo, makarantar Mallam Bello, wala daidai da su wane ne ke operating ɗin waɗannan zauruka, wallahi ba san su ba.
Duk abin da kun haka an rubuta in dai ga social media, kakka ko kwana da fashi ba ni ne rubuta shi ba. Babu ruwana da social media. Ina fatar kun fahimta. Amma ga shafuka nan sun yi biyar duk da sunana. Kuma in bancin dai waɗannan na da ake tura wa'azi da ake tura sauran shafuka, duk wallahi ban san buɗe su ba. Har takarda na taɓa rubuta ni kai ma director SS don zamanin waccan siyasa nake tsammani. Ni ce to ga shafuka nan kuma na ga ana rubuce-rubuce har na siyasa. To ku sani ba na ba ne. Don ran da an ka ɗebo ta kakku ko kira ku tai ku biɗo wanda waɗanda. To Allah ya shirya da mu. Don haka in ta tabbata mutum adali ne, to kaga ana karɓar shaidarsa, ana karɓar maganarsa. Amma in tun kafin ya zo da maganar fasiki ne, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a tsaya sai an bincika. Don gudun saboda kada ku afka ma mutane akan rashin sani, kowa ya gari kuna masu nadama akan abin da kun ka aikata. To muna roƙon Allah ya tsare mu daga duk abin da zai samu ya nadama. Ina ganin sai mu tsaya nan ko? To Allah ya sa mana albarka ga abin da mun ka karanta. Allah ka buɗe zukatanmu ga fahimtar gaskiya. Allah ka ba mu ikon wa kowa adalci da maƙiyi da masoyi. Adalci ga kowa shine babu ruwanka wane ne maƙiyinka wane ne masoyi. Duk wanda yayi daidai zaka tabbatar da cewa yayi daidai, ko da ba tare da kai yake ba, ko da ba dan ƙungiyar ku ba ne, ko da ba dan ɗariƙa ko da ba dan mazhabar ku ba ne, ko da ba dan jam'iyyar siyasar ku ba ne. Sannan duk wanda ya ba daidai ba kuma ko da tare da shi kake, in uwa in wanda ka san alif da lam, in uwa ɗaya uba ɗaya kuke, to ka tabbatar da wani kun san ɗan uwana ne, amma abu kaza da ya aikata gaskiya ba daidai ba ne. Wannan shine adalci. Allah shi ba mu iko mai adalci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.